من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya raya mu yau muna wannan rana ta Laraba, 11 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 9 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2025. To, a al'adar wannan zawiya mukan karanta littattafai daban-daban, kuma sunnar zawiyar kullum da safe wannan makaranta a karya da Alƙur'ani. To, so da yawa wasu lokuta mukan duba surori bayan surori, mukan duba zallan nassin ƙur'anin. Almuhim, babban abin da yake mafi mahimmanci, duk mutumin da ya ɗauki Alƙur'ani yake karantawa, alal aƙalli ko da bai duba littattafan tafsiri ba, mafi ƙaranci ya ji abin da nassoshin suke faɗa. Zurfafawa wajen duba littattafan tafsirai wannan wata falala ce daga Allah, amma dai mafi ƙaranci, kamar yadda muke karantowa lokuta bayan lokuta, nassoshin mu fassara gwargwadon abin da ya zo. Kuma duk yana daga cikin walaƙad yassarnal qur'ana lizikri, da a ƙarƙashin haka muke. Allah ne ya ce mun yassare, mun sauƙaƙa ƙur'anin nan dan karantawa, dan wa'aztuwa. Saboda haka a ƙarƙashin haka muke, ba a matsayin littattafan tafsirai muka ajiye ko a matsayin mu na wasu malamai ba, a'a, ba haka ba ne ba. Saboda haka da fatan abin da za mu karanta daidai Allah ya karɓa, ya ba mu lada, wanda kuma za mu yi kuskure Allah ya fi mana. Alkamalu lillah. Muna cikin suratu Ali Imrana, wannan tafsiri na biyu da muke yi, za a tashi kan aya ta 52, maganar Ali Imrana ɗin. Shi Annabi Isa shi ma yana daga cikin Ali Imrana ɗin ai, tunda mahaifiyarsa ita ce Ali Imrana. To Allah ya ce:
فلما أحس عيسى منهم الكفر.
Su waɗannan Ahlul kitabi da Annabi Isa ya gano kafircinsu ya yi tsauri, musamman Yahudawa, musamman Yahudawa, wanda su ne daman suka dinga jifan na Maryam da magana, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, qalu kayfa nukallimu al-yawma man kana fil mahdi sabiya. Ga hujja daga Allah, amma suka dinga tirjewa suna jefa maganganu. To da Annabi Isa ya tabbatar da kafirai ne, ya gane kafirci cikin su.
قال من أنصاري إلى الله.
Sai ya gaya wa iyaka waɗanda za su taimake shi, wanda yake musu zaton za su yi imani da shi, sai ya ce: wane ne zai taimake ni? Man ansari, wa suwaye mataimaka na, ilallahi, zuwa ɗaga addinin Allah. Shine karatun da muka yi ajiya. Duk jagora in ba shi da mataimaka to ya mutu, babu inda da'awarsa za ta je. Shi yasa Allah ya ba manzon Allah ansaru. Ƙarfin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sahabbai na farko, as-sabiquna al-awwaluna, mutanen Makka, su ku sun sha wuya, sun sha wuya. Duk wanda ya karanci sirar manzon Allah ya san sahabban manzon Allah na farko farko sun da ku sai da aka kore su, aka kore su, aka kore su. Daga ina ƙarfin Annabi ya zo bayan ya yi zaman Makka? Mutanen Madina ne so ake kira ansaru. To shi ma Annabi Isa a nan ansarunsa ne. Mu ma Allah ƙara ba mu ansaru, mataimaka. Yawa, duk wanda ya rasa mataimaka to ba inda zai shi. Ya ce man ansari ilallah, su waye za su taimake ni zuwa daga addinin Allah?
قال الحواريون.
Hawariyawa masu sa fararen kaya, yan gani kasheninsa kenan, suka ce nahnu ansarullahi, Mu mataimaka Allah ne, ma'ana mataimaka addinin Allah ne.
الله.
Daman a cikin taimakon bayin Allah taimakon Allah yake. Shi Allah ai alzul quwwatul matini ne, ina ruwan Allah da taimakon ka? Amma an ma yaran ne dan ka gane.
Ka taimaki addinin Allah, ka taimaki gaskiya, ka taimaki bayin Allah. In kai ka taimaki Allah. Amma hadisi kudisi, Allah zai tambayi bawa, na yi rashin lafiya baka je ka duba ni ba. Ai mun gane wannan hadisi. Na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na ji kishirwa baka ciyar da ni ba, na nemi taimakon baka taimake ni ba. Amma dai amsar da bawa yake, Allah ya za ka yi rashin lafiya kana rabbul iza, ya za ka ji yunwa? A ƙarshe ya ce baka san bawa na wana ba shi da lafiya ba, da ka je da ka same ni a gurin. Ashe taimakon bayin Allah shine taimakon Allah, taimakon addinin Allah shine taimakon Allah. Amma ba haka ba, Allah kai asuwa za ka taimake shi? Ai ya fito ya gaya ma, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidin wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Ai ya gaya ma haka, inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin, in takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum. Da irin waɗannan nassoshi daban-daban a gurare, amma sai ce ka taimaki addinin Allah in tansurullah. To nan ma taimakon addinin Allah, su taimaki Annabi Isa, mu kuma taimakon addinin Allah mu taimaki koyarwar Annabi Muhammadu. Allah ya ba mu iko. Suka ce ansarullah, nanu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah.
آمنا بالله.
Mun yi imani da Allah.
واشهد بأننا مسلمون.
Ka shaida mu mun musulunta, mu musulmai ne. Kaga islamu kenan, shi ma Annabi Isa a cikin islamu yake. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Tun a zamanin Annabi Ibrahim da sauran annabawa duk mabiya sunansa musulmai. Kuma da Annabi Muhammad ya zo sai ya close din Islam, inna dina inda Allah islam.
ربنا آمنا بما أنزلت.
Ya Ubangiji, mun yi imani da abin da ka saukar.
واتبعنا الرسول.
Mun bi Annabi Isa, shine ar-rasula anan. Mu kuma wata ba'anar rasula al-musamma Muhammadun.
فاكتبنا مع الشاهدين.
Ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa, shahidai masu bin annabinka.
ومكروا ومكر الله.
Yahudawa sun yi mugun tanadi ga Annabi Isa don sun so su kashe shi a iya tunaninsu. Wa makar Allah, Allah sai saka musu da abin da suka yi. Aljaza'u min jinsil amal. Allah baya makaru. Amma duk da inda ka biyo da irin wannan ma'aunin zai auna ma. Dama duk yanda ka towa annabawansa, manzannansa, da irin rigar da ka sa, in ta ganin girma ce to sai ya ga girman ka, ya girmama ka. In kuma ta ɗayan ɓangaren ne mutum ya shigo ta neman ganin wallan annabinsa, to Allah sai ya tona asirin mai wannan. Shi za muke gaya wa mutane masu gigi, kullum so suke su ce tauhidi su dan kwafar da daraja annabi. Wai ga ma Annabi Muhammad Allah ne? Annabi Muhammad ba Allah bane, kuma ba dan Allah bane. Da izinin Allah yake komai. Amma a yadda ka zo ka ce zaka dan kwafar da darajar annabi dan ka tafi gurin Allah, wallahi kona kare. Akwai abubuwa da yawa da ake ta hikimomi dan a nuna mutane annabi ba mai daraja bane. Duk daraja annabi ya same ta. Ma karamahul maula. Kalimatu haƙƙin za su fake da ita, amma barna ce a ƙarƙashi. Urida bi hal batil. Ka ce Allah ba wani sai Allah, ba wani sai Allah. Wallahi in ka tafi gurin Allah ba nan Muhammad dan wuta ne kai. Yo ko mutum da babansa ka zo kana ja wani Allah ya fi ubanka, na ga ma Allah ya fi uwarka, Allah ya fi ubanka, Allah ya fi ubanka, Allah bai fi ba. To amma dai a ciki akwai zagi. In za ka fito ka faɗi tauhidi, in zagi na kake ka fito fili, na da Allah ya fi ubana tintin, ai na yadda da wannan. Amma ka zo ka zana ga kana Allah ya fi ubanka, Allah ya fi uwarka, Allah in ya ga dama sai ya ragarga da ubanka. A to ni ina jin da laifi ne ma kake so ka fake da Allah ka zo ka dinga zagi na ba kai da babu dalili. Ai na yadda. To irin fa haka suke wa janabin annabi, irin wannan dabarun ne. Malaman ba su ce fur ba su yadda ba wallahi. Yawa ka daina yi wani tauhidin, amma na ba tauhidi ba ne. Ehe, na'am.
Wallahu khairul makirin.
Allah shine fiyayyen wanda ya iya tanadi, shine fasara yi. Allah shine fiyayyen waɗanda suka iya tanadi. Kar ka ce Allah makiri ne sai ka hallaka, ba ka ake basara ba. Yawa, saboda ita kalmar za ta koma, in aka ce wane makiri ne, kaman mai mugunta ne, kaman ta zagi ne. Shi sa malamai sai sun gaya ma wace iriyar kalma za ka faɗa, wace iriyar kalma za ka faɗa. An zo neman babanku ya ɗan zagaya bayan gida, toilet, ana neman alhaji, ana neman mai gida, a shayi yana zuwa.
Eh, yana zuwa, shikenan. An fitowa ake nema, alhaji ake nema, to yana zuwa. Iyakaci in ka maza ce ya dan zaga, amma ana fitowa bakin zo ana neman babanku, kashi yake ƙarya kai. Abin ba da Allah wannan kalmar ƙarya kai. Eh, ai ba ƙarya kai ba. To amma a janabi ne sai ka koyi ladabi. Suna biyo kawai sai na wala kashi yanzu ma da na fito tuza yi baya yi. Duk saboda haka sai ka koma gurin malamai masu ladabi. Akwai kalmomin da gaske ne amma ba a faɗa su saboda ba ladabi a ciki. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen mai tanadi. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى.
Kuma lokacin da Allah ya faɗa ya Annabi Isa,
إني متوفيك.
Ni zan karɓe ka, zan yi sama da kai. Mutawaffi ka ba wai kashe ka zan ba, ɗaga karan bar rafa'ahu Allah ilayhi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Daga shi akai. Eh, ya haya hayatal mala'iki ba, yana rayuwa rayuwar mala'iku. Mutawaffi ka, zan karɓe ka.
ورافعك إلي.
Zan ɗago ka zuwa gare ni. Annabi Isa a sama ta biyu yake ai.
ومطهرك من الذين كفروا.
Eh, sai kuma sun ce san Allah sama ta uku yake da kaza da kai, amma ana ilayya dai zuwa falalata. Eh, ai huwa allazi fi samai ilahun, ba a rufe ba sai ce wa fil ardi, ba ma wa alal ardi ba, dan ka san an shiga can ciki. Kai, alqur'ani huwa allazi fi samai ilahun da ya ce wa alal ardi wa fil ard, dan kakkaza da nesa sai a rikita ka tauhidi. In ba malaman tauhidin ka zama ba sai kai ta bulun bituwa, ka mutu kana mushriki, kana gaya wasu mushrikai, kana shirka, kai baka san shirkan ma kake ba. Allah ya kiyaye. Ilayya wa mutahhiruka, ni mai tsarkake ka ne.
من الذين كفروا.
Daga waɗanda suka yi kafirci.
وجاعل الذين اتبعوك.
Kuma ni mai sanya waɗanda suka yi bi ka ne.
فوق الذين كفروا.
Sun fifici kafirai.
إلى يوم القيامة.
Zuwa har ranar tashin alkiyama. Nan ana nufin mabiya Annabi Isa a zamaninsa, sannan kuma waɗanda duk suka bi Annabi Muhammadu ba za su zagi Annabi Isa ba, to mabiya ne. Ai shi addinin Annabi Muhammadu yana nan yana girmama Annabi Isa da Sayyida Maryam da Annabi Musa da duk annabawa. To idan musulmi ya karɓi musulunci iyadda duk an shi yasa musulmi yake auren Kirista. Shi musulmi yana auren Kirista, musulmi yana auren Bayahudiya, yana halatta har gobe. Sai dai in yawan maslaha ne, 'ya'yan musulmai sun yawa ba aure, ka ce a aure musulma. Amma ka je gurin musulmi ka gama kashe kuɗi, ka yi zance, ka yi lefe, ka yi komai, sai da ɗaurin aure ya zo ya sa aka kasa ka, aka wulaƙanta ka, ka sake nema aka yi tema haka da yawa. Wani kirista ya ce zan baka tawa, an ka ga za ka rage zafi shiga. Yayin dama ta ki sai a koma hagu, hagun ma ba a jikinka take ba. Saboda haka wato waɗannan mabiya Annabi Isa ana nufin waɗanda suka zo suka bi manzan Allah. Dan in ka bi annabi to ka bi duk annabawa ne. Shi annabin majama'u ne, mujamma'u ne annabi. Eh, amma in ka ƙi wani annabin kuma to ka saba Annabi Muhammad. Na'am.
ثم إلي مرجعكم.
Sannan makomaku zuwa gare ni ne.
وأحكم بينكم.
Zan yi hukunci a tsakaninku.
فيما كنتم
Cikin abin da kuka kasance kuna saɓani.
فأما الذين كفروا.
Amma waɗanda suka yi kafirci, zan azabce su azaba mai tsanani.
فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة.
Nan duniya har da lahira.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimaka, inda Allah bai taimaki ba wa ai ba shi da wani mataimaki.
وأما الذين آمنوا
Amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari,
فيوفيهم أجورهم.
Allah zai cika musu ladansu. Wannan iltibaci ne ilal gaibi. Zai cika musu ladansu.
والله لا يحب الظالمين.
Allah baya ba da sakamako ga azzalumai, ya nemi musu azaba ne.
ذلك نتلوه عليك.
Wannan nasoshi su muke karantawa gare ka ya Muhammadu Rasulullah. Shine alaika, maganar an jawo annabi an zuga shi, hidaba ce.
من الآيات والذكر الحكيم.
Na daga ayoyi da ambato gwanin ambato shine alqur'ani, azzikr Hakim, alqur'ani kenan.
Inna mathala Isa inda Allahi
Misalin Annabi Isa, kar su ce ɗan Allah ne, matsayinsa dai misalinsa a gurin Allah Kaman Annabi Adamu ne.
kamathali Adam.
Adadin yanda sunan Annabi Isa ma ya zo a cikin Qur'ani, adadin sunan Annabi Adamu. Wannan magana ce cikin magana. Sannan kuma irin yanda Allah ya yi Annabi Adamu, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun, shi ma Annabi Isa din kalimatu kun fayakun ce ta tabbatar da shi, ba wai ɗa ba ne. Amma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Annabi Muhammad ma ba dan Allah ba ne. Misalin Annabi Isa a kudura kamar misalin Annabi Adamu ne.
Khalaqahu min turab.
Shi Annabi Adamu Allah ya halicce shi da turbaya.
Thumma qala lahu
Sannan ya ce da Annabi Adamu kun zama ɗan Adam, fa ya kunu, sai ya kasance. To shi ma Annabi Isa ɗin kun fa ya kunu ce.
Alhaqqu min rabbika.
Gaskiya ta zo daga Ubangijinka ya Rasulullahi.
Fala takun min almumtarin.
Ba za ka zama daga cikin masu shakku. Wannan ma sai da ladabi. Ba wai kakka zama ba, ba za ka zama ba shine ladabin. Ba za ai ba ma za ka zama ba daga masu shakku ya Rasulullahi, amma zahiri kar ka zama. Kaga Allah ne yake gaya manzo Allah wannan, amma kai sai ka ce ba za ka zama ba, ba ka zama ba ya Rasulullahi. Ka kai korewa ma kai in ka zai yin wala taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin. Eh, duk wannan sai ka san ya zaka fassara wurin janabin Annabi. Da Allah ne ya faɗa. A'a, alaga ka biya hankali. Mun sha buga misali dai, ga dattijo a cikin gida mai shekara 90, ga ɗansa mai shekara 65, ga jika mai ɗan shekara 20, a iya samu. Dattijo ɗan shekara 90 yana cikin rikici, ce kai zai ka kira ubanka, ya tsayar da ni tun ɗazu, shirman me yake yi, ka ce dan uban sannan jiransa. Kaka ne yake faɗa wannan, yake gaya jika ɗan shekara 20. In ya tafi shi ma zai kai ubanka yana kiran ka tun ɗazu, ya ce me kake dan ubanka? A'a, ba haka zai faɗa ba. Kafin ya je a zaure ya yi ta'adilin yanda zai faɗa. Sai kawu yana kira. Eh, a shi kenan kawu yana kira. In ya gaya manzo Allah magana, kai sai ka yanda za ka yi, kar ka je ta jangwale. Yawa, mu je karatu.
Na'am.
Ba za ka zama daga cikin masu kokonto ba.
Faman hajjaka fihi
Duk ba Yahudan da ya ma ƙalubale ya ce yana da hujja, hajjaka fihi, wanda ya je ma ja'in ja shine hajjaka, ba aikin haji ba ne. Wanda ya ce zai jayayya da kai ya Rasulullah cikin abin da muke gaya ma na Alqur'ani.
Faqul ta'alu.
To ka ce to a raba rigima, ku zo a tare ai mai mubahala, mai mubahala, a taru ai taron alatsi ne uwan mai ƙarya, ji Qur'ani. Ce ne su zo ai taron alatsi ne uwan mai ƙarya, mi tsini ne shine mubahala. Ai larabci ne mubahala. Thumma nabtahil zai faɗa a gaba, ai shine mubahala. Amma taron Allah tsine uwan mai ƙarya sunan abin kenan da idan sun ci har yanzu Alƙur'ani ba daga Allah yake ba, ko wasu sun ci Annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne daga makiristocin, to duk kowa izo. Eh, faqul, ka gaya musu. Eh.
Ta'alu.
Shine in ba da ma ja kamar da faqul, gaya musu, ta'alau, ku zo to.
Nad'u abna'ana.
Mu kira ƴaƴayen mu. Maza Allah ya kirawo sai da Fadima da sai na Hassan da Husaini, wallahi sai da ya fito. Yahudawa suka ce wallahi Abul Qasim da gaske yake, in muka yadda muka fito Allah ya yanke bayan mu, ba za ni ba. Da tuna an gama magana yi. Annabi sai da ya fito, mu kirawo ƴaƴayen mu.
Wa abna'akum.
Kuma ku kirawo ƴaƴanku.
Wa nisa'ana.
Mu kirawo matanmu. Maza Allah ya kirawo Fadima, wato ƴaƴan mata kenan.
Wa nisa.
Ku kirawo matanku ko matan aure. Annabi ya fito da matansa, su ma ku fito da naku. Ga wuri ga waina, ai ga miciji ba a nuna ja. Gurin da ba ƙasa nan ake gardama kokawa. A haka haka shayi.
Wa anfusana.
Mu da kanmu mu fito, wannan tsineneniyar Annabi ya fito.
Wa anfusakum.
Kuma ku fito in kun isa.
Thumma nabtahil.
Sannan mu ce Allah, mu fawwala abin ga Allah, mu ce Allah, Allah ya tsine mai ƙarya. Summa nabtahil, mai mubahala, musallama wa Allah, gane ga ku, kowa ya fito. Fa naja Allah anatallahi alal kazibina, mu ce Allah ya tsine wa maƙaryata. Wallahi ba su fito ba. Ai kura ta san gidan mai babban sanda, ko ba asara ba gatari ya san kan ba.
Ka gane ko? Ai sun san annabi da gaske ke, ƙarya suke. Waje hadubi ha wastaiqana da anfusuhum zulmun wa uluwan, kamar yadda mutanen annabi Musa suka yi. Inna hadha abin da nake gaya ma wannan, ya Rasulullah, in ji Allah, la huwa al-qasasul haqq. Wallahi shine labari na gaskiya, babu wani ba wannan ba. Alqur'ani kenan, qasasul haqq, kiso shine na gaske.
وما من إله إلا الله.
Ba wani Allah sai Allah. Na alif da lallan haƙuri, ba wani Allah sai Allah, ba wani abin bautawa sai Allah.
وإن الله لهو العزيز.
Hakika Allah lahuwar azizu, shine mabuwayi, alhakimu, gwani.
فإن تولوا
Idan sun juya baya duk da haka,
فإن الله عليم بالمفسدين.
to Allah ya san masu barna. Daman baya da za a ce an ba Allah duka. Akwai wanda abincinsa da yake ci shine ba so ya bare. In ya zo ya bi gaskiya, daina cin abinci, ya daina girmama shi. To Allah ya san masu barna.
قل يا
Ga musu, ya Rasulullah, ya ku ahlul kitabi, Yahudu da Nasara,
تعالوا إلى كلمة
ku zo izuwa cikakkiyar kalma, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ce, wadda za ta daidaita tsakaninmu da ku.
سواء بيننا وبينكم.
Ku yadda ni annabin Allah ne, Allah Allah ne, shikenan sai ku ci gajiyar abin da Annabi Isa ma ya kawo, da Annabi Musa ya kawo. Kalmar da za ta daidaita tsakanina da ku,
ألا نعبد إلا الله
kada mu bauta wa kowa sai Allah,
ولا نشرك به شيئا
kar mu tara komai da shi a cikin bauta.
ولا يتخذ بعضنا بعضا
Arbaban, kada sashinmu ya riki wasu iyayen reno ya ce wasu ne alloli ba Allah ba.
من دون الله فإن تولوا
Idan sun juya baya kan abin da ya gaya musu, ya Rasulullah, to ku musulmai, jagoran su dai annabi Muhammadu kenan, ku ce wa qulu shahadu, ku ce ku shaida, tunda kun kiyarda ku kafiran, to ku shaida, ku Kiristoci, ku Yahudawa, ku shaida bi anna muslimina, muslimuna, mu musulmai ne.
وقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Bi anna muslimuna, inna ce da labarinta, inna Allah gafurun, muslimuna shine labarin.
يا أهل الكتاب.
Wato anna muslimuna, nahanu muslimuna kenan. Inna shine sunan inna, muslimuna labari, kamar inna Allah ghafurun, inna rajula tawilun, misali. Muslimuna shine labarin na inna.
يا أهل الكتاب
Ya kuma abota littafi,
لم تحاجون في إبراهيم
kuna ta jayayya akan Annabi Ibrahim, kakanku ne, mun yadda. Tabbas Annabi Ibrahim kakanku ne, tunda ku Yahudawa ne, ku bani Isra'ila ne, tunda Annabi Ibrahim shi ya haifa Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa shi ya haifa Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifa Annabi Yusuf da sauran yan uwansa har zama ya kawo Misra. Annabi Musa zai biyo ta nan, daga nan Annabi Isa shi ma zai biyo ta wannan tsarin. To kuna ta da'awar Annabi Ibrahim naku ne, kuma kun ce ba Yahude ne ko ba Nasare ne. To wai me ja haka ne? Lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke ja in ja ne akan lamarin Annabi Ibrahim?
وما أنزلت التوراة
Kuma Attauran nan ma da kuke da'awa fa ba fa a saukan ma da ita ba, mun fa san tarihi, sai bayan Annabi Ibrahim, kai sai bayan Annabi Ishaqa, kai sai bayan Annabi Yaqubu, kai sai bayan Annabi Yusufu, Annabi Musa ya zo, sannan ai magana Attaura. Ya mun san tarihi, za ku rikita mu, za ku kawo rikici, mun fa san tarihi. Wa ma unzilat at-tauratu, ba saukar da tauran nan ba, wal injilu, ballantana injila.
إلا من بعده.
Sai bayan Annabi Ibrahim, shine na lissafa maka, sai bayan Annabi Ibrahim, sai bayan Annabi Ishaq, sai bayan Annabi Yaqub, sai bayan Annabi Yusufu, kai maganar Annabi Musa kuma a haife shi ma a Misra. Ba rikici ake taya ma a yanka su ba, su waye za su ba Fir'auna ba? To ba sai da bani Isra'ilan a cikin Misran ba ne ba ma da ai ba su a ciki. To ya za ku ce wai Attaura ku rikita? Ma nan ana nufin kasan tarihi, kada wani ya zo ya rikita ka ya ce ai an yi tsadar gero, an yi tsadar dawa, ai lokacin da Murtala yake shinkafa sai da aka saye ta ₦500. Ka cewa ƙarya ne, ba lokacin Murtala ba ne aka yi wannan abu, ba lokacin Murtala ba ne. Eh, lokacin Murtala ma mu nan Hausa ina ruwan mu da wata ma shinkafa? Gero da dawa ne kurum, ko masara ba a santa ba sai bayan magana sai a gari.
Ba mu santa ba wallahi masara. Mutumin Kano bai san masara ba. Eh, bai santa ba. Eh, mu je karatu. Saboda haka Allah yana nuna musu tarihi. A tauran nan ba a saukar da ita ba sai bayan Annabi Ibrahim.
أفلا تعقلون؟
Ba ku da hankali ne? Mu za ku raina hankali? Ba ku da hankali?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم.
Ku ga kunan Yahudu da Nasara, musamman Yahudawa, kuna kafa hujja akan abin da mun san kun sani. Akwai abin da kuke kafa hujja da mun san kun sani, saboda akwai littafi samawi a hannunku a Taura. Akwai abin da da ilimin ku kuke kafa hujja, mun yarda da wannan. Wannan adalci ne na Alƙur'ani. Abin da mutum ka san ya sani, ka bashi ilimin sa. Mun ji kuna faɗar wasu abubuwa. Eh, shi za Annabi ya ce ba a ƙaryata Ahlul kitabi kai tsaye, kuma ba a gaskata su kai tsaye akan abin da suka zo da shubha. Mun ji kuna kafa abin da kuke da ilimi.
To falima
Anda ko kai ma ka fasara kenan. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun.
Na.
Da kuma me yasa kuma kuke kafa hujja akan abin da ko kuma jahilan sani? In ka yadda ka san wani abu, to ka yadda baka san wani abun ba.
Gaskiya.
Arabta shay'an wa ghabat anka al-ashya'u. Akwai abin da yake kana da sani, kana da knowledge akai, kana da ƙwarewa. Akwai abin da kuma wallahi sai ka tambaya. To abin da ake da buƙata, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Ka faɗa abin da ka sani. Me yasa kuke kafa hujja da abin da ba ku da ilimin sa?
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Ni fa nake gaya muku, Allah ya san komai, ku ba ku san komai ba sai abin da Allah ya sanar da ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku bi ni, in ji manzo Allah.
Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya.
Abinda kuke ƙayyacewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara su ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne. Ma kana Ibrahim yahudiyan, ƙarya ne. Annabi Ibrahim bai san Yahudanci ba. Wai daga ina Yahudancin ya faru? Ko Annabi Yaquba ba Yahude ba ne, Annabi Yusuf ma ba Yahude ba ne. Annabi Ibrahim ba Yahude ba, Annabi Isaka ba Yahude ba, Annabi Yaqubu ba Yahude ba ne. Shine ma Isra'ila. Mun yi maganar nan jiya, dole mu maimaita saboda a ciki yake hujjoji ne. Annabi Yusuf da yan uwansa duk ba Yahuda ba ne. Sai bayan tarihi yayi nisa, Annabi Musa ya bayyana, shi mabiyan su ce inna hudna, mun shirya. To kuma sai ku zo ku ce abin da, na'am, eh, kamar yanzu ka zo ka ce ai zamanin Sarki Abdullahi, mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Sanusi na farko, ka ce ai a lokacinsa ya yi APC misali, wanda in tafiya ta tafiya fa za a samu shekaru 100 nan gaba ko 200, wanda bai san tarihi sai ai Sarki Abdullahi ma ya yi APC. Eh, kaga ya rikita lissafi. To irin fa abin da suke so su faɗa kenan. Sai mu ce kai, Sarki Abdullahi bai APC ba. Mutumin da ya wafati a 1953, hatta NEPU da NPC da su Sunusi na farko aka yi tukuna, sannan ka gangaro a zo a NPN da PR da PRP da GNPP da waye, ita can ba ma a samu mulkin kai ba. Kai da kake cewa Sarki Abdullahi ya yi APC, to siyasan ma ba fara ta ba, tura ne a sannan. Dan to ai 1950 ya siri ya rasu, su kuma sun tafi ne 1960, shekara 7 ne ma zaka ina me kai fira ba ne. Kaga wannan ba su shi Alqur'ani yake gaya mana wannan, yan uwa. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, bai san yahudanci ba, ba yahude ba ne, wala nasaraniya. Amma kuna rigima, wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in, wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay'in, umitu min al kitab kadhalika qala alladhina misal qawlihim ko tashabahu qulubuhum. Saboda haka wala nasara, walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim musulmi ne, musulmi ne kuro.
Wa ma kana minal mushriki.
Kuma ba shirka yi ba, bai tara Allah da komai ba. Wannan kuma har yau har Larabawa baƙaƙen arna ake gayawa, don su ma suna da'awar Annabi Ibrahim ne kakansu. Ya fi shi Annabi Ibrahim shakun dum ne, shine kakan Larabawa ɓangaren Annabi Isma'ila, shine kakan Yahudu da Nasaran a ɓangaren Annabi Ishaqa. Ai ayan guda biyu ne. Su Larabawan Maka suna da'awar Kakansu Annabi Ibrahim gaskiya ne. Su ma Yahudu da Nasara, to nan an ce ba Yahude ba ne, ba Nasara ba ne, to kada mutanen Makka su ce nasu ne. Sai ce ma kana minal mushrikina, hakku bari mu hada hadda ku, hadda ku, amma kana minal mushrikina. To nan za mu kwana ko kuwa kai karasa? Eh, bari mu gaya muku gaskiya, in ji Allah. Inna awlan nas, mutanen da suka fi cancanta su danganta kansu da Annabi Ibrahim bi Ibrahima, lallazi na taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi a zamanin san, suka yarda da abin da ya zo, wa hadhan nabiyyu, wanda suka bi Annabi Muhammadu, su ne na annabi, wa hadhan nabiyyu, wannan annabi, Annabi Muhammadu.
والذين آمنوا.
Da wanda suka yi imani.
والله ولي المؤمنين.
Allah shine majibincin mu'minai. Allah ya jibinci lamarin mu. Za mu tashi akan wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. An za mu tashi gobe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.